Barkanku da zuwa Sa'atul Kabar. Yau za mu yi muku bayani ne akan tauraron Venus. Ku duba wannan shiri na Shifau TV.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. A yau Allah cikin ikonsa da hikimarsa ya ba mu aron lokaci, za mu ci gaba da ɗaya daga cikin karatuttuka da muka fara da daɗewa kuma Allah bai sa mu ƙarasa ba, wato Sa'atul Kabar. Sa'atul Kabar mun faro shi tun daga farko, abin da ya shafi tauraron Zuhal mun yi shi, Mushtari, Marika da kuma Shamas. Waɗannan taurari guda huɗu mun yi karatu a kansu, inda shi za mu ɗan ƙara gabatarwa, inda shi abin da ake nufi da Sa'atul Kabar shi ne sanin ma'anonin lokaci, musamman akan wanda muke kan yanayin tafiyar taurari. Ma'ana kowane awa mun san cewa akwai tauraron da take tafiya a kanta, to kuma idan ta kama me take nufi, musamman a zo maka da tambaya. Dalilin yin wannan karatun kuwa shine ba lallai sai kai malami ba, in kai malami ne zai taimaka maka, idan ma kai ba malami ba ne ba, kai a halin rayuwa na yau da gobe in aka maka magana ka san me shi yake nufi, ko da abin baka san shi ba a cikin zuciyarsa. Misali, mutum ne sai ya zo maka da magana, idan ka duba lokacin wannan za ka iya ka tabbatar shin wannan magana nasa gaskiya ne, a'a ƙarya ne, ya yake da sauransu ire-iren wannan. Sannan kuma a zo maka da magana, misali ko ɓangaren kasuwanci, a maka roman baka da dai sauransu, kuma alhali daban abin da ke zuciya. To a irin wannan in ka san wa'annan karatuttuka zai taimaka maka wurin kaucewa wasu asarori da na abin da ya shafi rayuwa, ko kuma abubuwa da ya kamata ka yi domin inganta rayuwa dai da sauransu. To wannan shine daga cikin abin da yake cikin Sa'atul Kabar, amfaninsa kenan. A cikin karatun za ku fahimci haka sosai da sosai. So amma kafin nan, zai iya kasance wannan shine bidiyo na farko da ka fara ji akan abin da ya shafi Sa'atul Kabar, kuma wannan shine zai zama bidiyo ma na biyar, saboda akwai taurari, muna taurari guda bakwai. So akwai guda huɗu wanda mun riga da mun yi su a baya kamar yadda na ambata tun farko: Zuhal, Mushtari, Marika, Shamas. So yau kuma za mu ɗauko karatun ne, za mu fara karatu akan tauraron Zahara. So a cikin jeri na tafiyar taurari, shi tauraron Zahara shine na biyar kenan insha Allahu rabbi, wanda a turanci shi wannan tauraro shi ake kira da Venus. Tauraro shine duniyar Venus kamar yadda muka sani insha Allahu rabbi. Shi wannan tauraro, kamar yadda muka sani, yadda muke ɗauko karatun, mukan san ɗabi'arsa, shin wannan tauraro mai kyau ne aka saka ko kuma dai yaya ne? To wannan tauraro ne wanda yake sa'idi, wato Zahara tauraro ne sa'idi, sa'idin tauraro ne wanda kuma shi yake wakiltar ranar Juma'a. Ma'ana kowane tauraro kamar yadda muka sani yana da ranar da yake shugabantar wannan ranar, ranar cikar ƙarfinsa, ranar ikonsa, ranar izzarsa da sauransu. So ranar Juma'a shine ranar tauraro na Zahara, wato Venus kenan, kamar yadda duk sauran Sa'atul Kabar ɗin da muka yi a baya, irin su Zuhal, Mushtari, duk mun faɗi ranar su. Wato ranar Zuhal muka ce Asabar, Mushtari muka ce Alhamis, Marika muka ce Talata, Shamas muka ce Lahadi. To shi Zahara ranar da yake mulki ranar Juma'a ne insha Allah, kuma yana farawa ne da ƙarfe 6 da wasu mintuna zuwa ƙarfe 7, farkon sa'a sa kenan. Ba zai ƙara maimaituwa ba ranar Juma'a sai kusan ƙarfe 1 zuwa abin da ƙarfe 2 haka dai, kuma sai kuma da yamma, haka dai tafiyar da yake kasancewa insha Allah. So ga wayanda kuma ba su san, kafin mu shiga cikin karatun yana da kyau wayanda kuma ba su san ya za su yi su san yanayin tafiyar tauraron ba, za su iya je Play Store su yi downloading ɗin application mai suna Chordian app. Haka ina tunanin sunan application ɗin kenan insha Allah rabbi. Idan na samu dama ƙila zan iya in saka shi a caption na me yake description na bidiyon nan. Idan ban manta ba, zan saka link ɗin a ciki wanda za ka iya ka danna sai kai ka inda za ka iya ka yi downloading ɗinsa kenan insha Allah. Kuma na manta, to mutum sai ya je Play Store ko App Store ya yi.
Cewa dai a da dai ban san yana App Store ba, amma dai ban san yanzu ba saboda zamani komai yana tafiya da sauransu. So farko kenan, yana wakiltar kuma burjai guda biyu, burjin Sauro da kuma burjin Mizanu. Wannan shine tauraro da yake shine na ubangidansu, ma'ana shine jigonsu, shine tauraron su dai a taƙaice. Kuma shi wannan Zahara ɗabi'arsa ma'i, ma'ana ruwa ne, ɗabi'arsa ma'i ne, insha Allahu rabbi. Haka zalika a sa'atul qamar, yanayin yadda aka raba rabe-raben shi wannan tauraro sa'a, mun san cewa a awa ɗaya muna da mintuna 60. A kowane awa ɗaya muna da mintuna 60. To akwai rabe-rabe da aka yi mishi gida uku, kuma duka taurarin mun san da cewa haka suke. Akwai sa'a ta farko, sa'a ta biyu, sa'a kuma ta ƙarshe, ko sa'a ta farko, sa'a ta tsakiya, sa'a ta ƙarshe. So sa'ar farko, ma'ana daga minti 1 ɗin farko, daga lokacin da tauraron Zahara ya kama na farko, to lokacin sa'idin lokaci ne, lokaci ne mai kyau. Daga minti 21 zuwa minti me yake da suna, minti 40, to nan kuma an shiga muntajizan lokaci ne wannan lokacin. Daga minti kuma 41 zuwa minti 60, wannan kuma nahisin lokaci ne. Minti 20 ɗin farko sa'idi, 20 ɗin tsakiya muntajizi, 20 ɗin ƙarshe nahisi. Abin da ake nufi shine minti 20 ɗin farko shi ya fi kowane lokaci idan Zahara ta kama, ya fi kowane lokacin Zahara kasancewa gaskiyar labari ko ingantaccen abu. Minti 20 ɗin tsakiya, wato daga 21 zuwa minti 40 ɗinta idan ta kama, to wannan muntajizi ne, wato ƙila waƙala ne, ko kuma akwai dai labari. In misali magana ne, akwai dai wani abin da ya kamata ka lura, ba komai ba ne ya kamata ya zama gaskiya. Idan kuwa daga minti 41 zuwa minti 60, to na gaskiya akwai abin dubawa, zai iya kasance abin da ake ƙoƙarin sanar da kai ba gaskiya ba ne ba. So yana da kyau a kula da wannan a cikin sa'atul qamar. Sannan abu na gaba bayan sanin wannan, shi wannan Zahara tauraro ne da malamai suka ce shi yana zama ne a sama ta biyu, yana zama ne a sama ta biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sannan mala'ika da yake kula da wannan tauraro na Zahara sunansa Anya'ilu. Anya'ilu shine tauraron, shine mala'ikarsa, ko kuma kace shine rauhaninsa. Wasu littattafan za ga cewa shine mala'ika, wani littattafan kaga sun ce shine rauhaninta. So ya dai danganta, shi yasa na faɗa haka don a fahimta. Sannan abu na gaba, aljanin da kuma shi ma yake mulkar wannan a doron ƙasa na ɓangaren aljanu shine Almalik Al-Zubaha. Aljani Almalik Al-Zubaha shine aljanin da yake a doron ƙasa da yake jagorantar wannan ranar. Ma'ana yana ɗaya daga cikin aljanu waɗanda ranar Juma'a su suke mulkar duniya ta aljanu a ranar, ko kuma mulkar rana a wato a wannan duniya ta sarara kenan. To abin da yake nufi kenan. Sunayen Allah kuma da ya dace da wannan, walau kai Sauro ne ko kuma Mizanu ne, kowane burji ne kai, in dai kana son abin da ya shafi jama'a, kana son karɓuwa, kana son wannan, to yana da kyau a irin wannan lokacin, duk lokacin da aka ga cewa Zahara ta kama, to za ka iya ka zauna ka ja sunayen Allah nan guda biyu. Na farko shine akwai Ya Wadudu. Ka ja sunan Allah Ya Wadudu ƙafa 200, domin wato rayuwa yanzu ya kasance komai kake yi ma dole sai da jama'a. In harkar malanta ne, kana son jama'a. In kasuwanci ne, kana son jama'a. Aiki, komai kake yi kana son jama'a. So idan duk lokacin da Zahara ta kama, za ka zauna ka ja sunan Allah Ya Wadudu, Ya Wadudu, Ya Wadudu ko Alwadudu, duk dai, amma da Ya Wadudun ya fi, ƙafa 200, ƙafa 200. Sannan Akwai sunan Allah na Ya Jami'u a sa'ar Zahara, ana jan shi ƙafa 114 shi ma. Musamman ka ja shi a farkon sa'a, ma'ana minti ɗin 20 ɗin farko, a lokacin Zahara ta fi ƙarfi. To insha Allahu rabbi, in kana haka za ka ga farin jini, karɓuwa jama'a da Allah subhanahu wa ta'ala zai hore maka, don saboda tauraro ne da yake ɗauke da wayannan abubuwa. To abin da dai ake samu, ko in ce abubuwan da Zahara take wakilta, shine akwai maganar abin da ya shafi aure, akwai soyayya, akwai abin da ya shafi tufafi, kwalliya, turare da sulhu tsakanin masoya ko kuma iyali da dai sauransu. So duka wayannan abubuwa ne wanda shi Zahara yake wakilta. Haka zalika ma wasu malaman sukan ce idan har kana son ka siya abin da ya shafi tufafi, ko ke kike so ki siya kayan kwalliya ko turare ko wasu abubuwa, an so mutum ya siye su a sa'ar Zahara. Insha Allahu rabbi, idan kai haka to zaka ga abin farin ciki a tattare da kai daga lokacin da ka siya wayannan abubuwa. Ma'ana duk lokacin da kai amfani da su zaka ga wani karɓuwa, wani kwanciyar hankali, wani nutsuwa da zaka dinga samu da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. So wannan kenan. So idan aka zo maka da kuma magana, in aka zo maka da magana akan cewa a misali kana so ka gane gaskiyar magana, misali sai a zo maka da cewa ana so akwai wata kasuwa da ake so ka kawo hannun, ka kawo kuɗi, za a juya shi, za a yi kaza, za a yi kaza. So in kana so ka tabbatar da abu cewa wannan abin shin gaskiya ne ko kuma dai wannan yaudara ta ake so a yi, to da farko sai ka duba wani tauraro ne yake kan mulki a wannan lokacin. Idan ka duba ka ga cewa Zahara ne, kuma Allah ya sa a mintin farko, minti 20 ɗin farko ne, to wannan maganar gaskiya ce, babu yaudara, babu ha'inci. Idan kuwa ka ga cewa daga minti 20 ɗin, minti 21 zuwa minti 40 cikinta da ta kama ne, to maganar gaskiya ne, amma kuma an ɗan mata kwaskwarima, an ɗan gyaggyara abubuwa ta yanda za ka ji daɗinsa. Ban sani ba ko an fahimta. Abin gaskiya ne, amma fa misali a ce ai idan ka saka za ka samu riba a kusan kashi kaza za ka samu, ko kuma ai ana siya kawai yanzun nan za a siyar, ko kuma a'a yanzun nan za a samu kuɗi. To gaskiya ne za ka samu ribar, walau ƙila ribar ba za ta kai haka ba, ko kuma a'a irin da an yi hyping ɗin abin ya wuce tunaninka. So maganar gaskiya ne, sana'ar abin da aka zo maka da shi gaskiya ne. Ko misali maganar aure ne, sai ka yi tambaya ka ce kana son a ga ya halin wacce misali. To sai aka je wai aka maka bincike akan ta, sai aka zo ake gaya maka ai ita shiru shiru ne, ita ko da za ka saka yatsa ba za ta iya cizo ba da dai sauransu. To ire-iren haka, idan ka duba ka ga lokacin sa'ar Zahara ne, idan a sa'ar farko ne abin da aka gaya maka halinta ne. Idan kuma a sa'a ta biyu ne, to halinta ne, amma magana ta gaskiya an ɗan saka gishiri da magi, an dai gyara abin ya ƙara maka daɗi a kunne ta yadda za ka samu natsuwa a kai. Ba duka 100% ba ne ba gaskiya. Idan kuwa minti 20 ɗin ƙarshe ne, to gaskiya maganar ka yi bincike sosai a kai. Gaskiya ne, amma ƙaryar ta fi yawa, saboda Zahara ne ba za mu ce gabaki ɗaya na kisanci ba ne ba, amma me in kasuwanci ne ma, to bai wuci in aka ci ƙila aka samu za a baka riba, maybe a ce za a baka 50% ko kashi 50 cikin abin da za a samu, to bai fi ka zo ka samu kashi 10 ka samu ribar, amma kuma gaskiya cewa ƙarya ta fi yawa a ciki. So wannan kenan, ba fiye samun asara ba, amma kuma in a sa'ar ƙarshe ne, to gaskiya ƙarya ta fi yawa. So in magana ne ma, to wani lokacin ka ga cewa ƙarshen Zahara ne, to gaskiya musamman ma in maganar kuɗi ne, a ce za a baka kuɗi, ka duba cewa ƙarshen sa'a ne, to gaskiya ka ɗan ja da baya, saboda abin zai kasance, amma zai ɗau lokaci ba, zai ɗau lokaci. So wannan shine akan wannan. In kuma aka zo maka akan tafiya ne, akan tafiya aka maka tambaya, misali Akramakallahu, ina so in yi tafiya, ya kake ganin tafiyar? Wallahi ba sai ka tsaya ka wani bincike ba. So in dai a sa'ar Zahara ne, insha Allahu rabbi, in akan kasuwanci ne za a samu. In akan misali masoyi ne yake so ya je ga masoyiyarsa, ma'ana saurayi yake so ya je ga ziyarci budurwarsa a wani gari ko kuma wani abu makamancin haka, in dai ya yi wannan tafiyar, to albarkar wannan tafiyar insha Allahu rabbi za a ƙara samun wani danƙon soyayya, za a ƙara wani. Kuma in akan kasuwanci ne, musamman akan kasuwanci da ya shafi kayan kwalliya, kayan kaza da kaza da kaza, za a ci riba da sauransu. Akan sulhu, mace ce ta miji misali ya sake ta da sauransu, da ya ce maka to za su je, sai ka duba cewa a sa'ar ya kake ganin idan mun je abin zai kasance, to insha Allahu rabbi in suka je za a sulhunta, da yiwuwar ma su dawo da ita. So lokaci ne mai kyau na abin da ya shafi tafiya. Idan an maka tambaya akan za a iya yi tafiya ko ba za a yi ba a sa'ar Zahara, to za ka iya ka ce musu za a yi, kuma insha Allahu rabbi za a ci nasara sosai da sosai. Haka zalika idan aka maka magana akan shuka, muna so akramakallah za mu je, damana ta sauko, muna so za mu je mu shuka, sai ko kuma za mu yi noma ko kaza, sai ka duba ka ga cewa sa'ar Zahara ne, yana da kyau sosai, za su iya su yi, musamman ma za ka ga cewa ko da dashe ne da za a yi dashe a sa'ar Zahara, to za ka ga cewa zai kama ƙasa. In kuma shuka ne, to za ka ga babu daɗewa yana da saurin fita, akwai dai albarka a cikinsa insha Allahu rabbi. So sa'ar Zahara yana da kyau idan an maka tambaya akan abin da ya shafi shuka da dai sauransu. So wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba, idan an maka tambaya misali, Allah ya kiyaye, wasu ne suka yi haɗuwa, kuma haɗuwar ba haɗuwa ba ne ba mai kyau, to sai ake so a musu ƙofar rago ko wani abu makamantan haka. Ko kuma ka ji mutum, mace ta zo ta ce ita tana son ta rabu da mijinta saboda halinsa kaza kaza kaza. Ko da misali ka san akwai abubuwa da ya kamata, ko da auren ne, sai ka ga cewa yana yin abubuwa da ya saɓa wa shari'a misali, to akan iya yi haka. To amma in har dai ka ga cewa Zahara ne, to zai yi wahala a raba wannan tsakanin nasu, ko da haɗuwar tasu ta haramtacciyar hanya ne. Misali namiji ya je ɗauko mace ya ajiye ta a gida ba tare da aure ba da komai, kaga haramun ne, babu kyau zahiran wa baɗinan. To amma still zai yi wahala kafin ka iya raba su, zai yi wahala. Don ko ka raba su, a zahirin idonka ne ka raba su, amma a baɗini suna nan suna yin abin da suka ga dama. So a sa'ar Zahara a lokaci ne wanda yake da wahala wurin abin da ya shafi raba mutane. So wannan kenan. Ko ɓangaren 'yan siyasa, a ce ai muna son wane ya fita daga tafiyar mu, ko kuma waye ko kaza yana rufe mana wani, da yawa kuna da irin wannan abubuwan. To in dai a lokacin ya kawo maka a matsayinka na malami, to gaskiya wannan kafin Allah ne, zai wahala a raba tsakanin. Na'am, sannan idan akan abin da ya shafi aure ne, to aka zo maka da maganar cewa aure ne nake so na san shin auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba da dai sauransu. To in dai ka duba lokaci sai ka ga cewa sa'ar Zahara ne, to insha Allahu rabbi auren zai tabbata. Musamman aka ce a sa'ar farko ne, cikin sauƙi ma auren zai tabbata insha Allah. Amma in sa'a ta biyu ne, to za a ɗan dai ɗan jinkiri, samun jinkiri kaɗan. To amma kuma in a sa'a ta ƙarshe ne, to ana son ka jajirce. Zai tabbata ɗin insha Allahu rabbi, amma ana son ka jajirce. So wannan daga cikin abin da yake na sa'atul kabar kenan, a kan idan an maka tambayoyi kenan. So idan aka maka tambaya kuma still mutum ne ya zo ya ce maka, to akramakallah, shekara fa ta kama, ina so na san ya shekaran nan za ta kasance da sauransu. So insha Allahu rabbi, wanda ya maka tambayar ba ma sai ka tsaya ka wani saka zuba ramli ba ko wani kaza, a'a, kawai in dai ka duba ka ga cewa Zahara ne, to insha Allahu rabbi a wannan shekarar zai samu alkhairi, zai samu, wato shekara ce ta buɗi dai a gare shi insha Allahu rabbi, da samun nasara, da kuma ta hanyar mutane zai samu farin jini, zai samu goyon baya da dai sauransu insha Allahu rabbi. Idan mutum shekara ta kama masa ya maka tambaya Cewa yana so ya san ya shekarar za ta kasance masa, kuma sai ka duba ka ga cewa sa'ar wannan ne. To wanda ma malamai suke cewa idan har ya kasance shi mai tambayar bayi da aure, to insha Allahu rabbi akwai yiwuwar a wannan shekarar zai yi aure kuma zai ji daɗin zama da wanda kuma alkhairi ne a gare shi insha Allahu rabbi. Idan ko bai da aure, to akwai yiwuwar idan yana da aure kai afwan, to akwai yiwuwar ƙarin zaman lafiya, musamman ma misali ba sa babu jituwa, to a wannan shekarar za a samu jituwa, fahimta da dai soyayya, ko kuma tsakanin iyali dai za a samu daidaito insha Allahu rabbi. Ɓangaren arziki kuwa, ta hanyar kasuwanci, musamman abubuwa da zai samu dai hanyar buɗi dai da sauransu insha Allahu rabbi. Haka zalika in ma abin da ya shafi lafiya ne, to insha Allahu rabbi zai samu lafiya ingantacce. Amma idan still in kana son ka mai bayani don abin ya zo ta yanda zai fahimta sosai, in a minti 20 ɗin farko ne, to wannan shekarar zai samu buɗi ta hanya mabambanta masu kyau, masu sauƙi. Wato kawai zai dinga ganin kamar kawai wannan lokaci ne kawai ta sharafinsa, kawai buɗi zai dinga zuwa mashi ta hanya kawai abubuwa da ma bai yi wahalarsu ba, bai wani sa himma sosai a cikinsu ba. So wannan kenan. Kuma a shekaran a minti 20 ɗin na biyu ne, ma'ana daga minti 21 zuwa da biyu haka, to idan irin wannan ne, to akwai alkhairi da zai zo masa, amma alkhairin za su dinga zuwa masa ne a hankali da dai sauransu, kuma sai ana son ya ɗan ƙara himmantuwa dai da abubuwa irin wannan. Idan kuwa aka ce gabaki ɗaya ya zo ne a sanda ya maka tambaya a minti 20 ɗin ƙarshe ne, to zai samu alkhairi da farin jinin, amma kuma ana buƙatar ya kula. Wato irin wannan ne alkhairin zai zo, buɗi zai zo, zai dinga gani, amma kuma sai ya shagala. Shagalar da zai yi kuwa shine zai dinga kashe kuɗin ta hanyoyin abubuwan da ba su amfanar da shi ba. Zai iya kasance ya dinga kashewa ko ƙawaye ko abokai ko wasu dai abubuwa dai wanda sai lokacin daga baya kuma ya zo yana nadama. Wannan na farko da na biyu, sa'a farko da na biyu zai amfana da su da sauransu, amma kuma na ƙarshen nan, to gaskiya sai ya kula sosai, in ba haka ba abin zai zame masa sai a hankali. Idan kuwa akan rashin lafiya ne, to in akan rashin lafiya ne, da yardar Allah za a samu waraka daga wannan rashin lafiyar da ake yi. Kuma in ana so a san cutar da yake damun mutum ne, daga wannan lokacin ma za ka iya, in dai a sa'ar zahara ne, to kai tsaye ma za ka iya ka ce akwai matsalar sanyi, sanyi ne. Ko ma mene ne yake damunsa, domin za a iya same shi a wannan lokacin zai iya koka maka da abin da ya shafi ciwon ƙoda ko kuma urinary system, irin abin da ya shafi bladder dai da sauransu, ire-iren waɗannan abubuwan. To sai a sanar da su cewa asalin abin zai iya kasance daga matsala ce ta sanyi, kuma matsalar ma al'ada in mace ce, to kai tsaye ma za ka iya ka ce tana da matsala da abin da ya shafi al'ada. So kuma ma wasu zai iya kasance matsala ce ta fata da dai sauransu, duk ana iya samu a ire-iren waɗannan lokaci idan dai a zahiri ne. To gaskiya abubuwan da yake iya haifarwa kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. So idan kuma akan maganar aure ne kana so, sai ka zo ka ce a wannan yana so ne ya san halayyar ita yarinyar da yake so ya aura, shin ya take, yanda take a zahiri haka take a baɗini misali. To halayyarta, kai da aka maka tambaya a matsayinka na malami ko kuma wanda ake neman shawara, ko da baka san ta ba, za ka iya ka tabbatar masa da cewa mace ce mai son tsafta, mai son kyau, me yake da suna, ƙawata jikinta da kuma son tufafi dai haka masu kyau, kwalliya, ire-iren waɗannan abubuwan dai. Tana son abubuwa dai masu high class gaskiya, ba ta son ƙananan abubuwa. Sannan kuma tana da sauƙin kai, tana da farin jini wajen mutane, tana da kuma kwarjini at the same time, tana da kyakkyawan ɗabi'u wajen iya magana da dai sauransu. Sannan mace ce wanda take da tausayi da jin ƙai da kuma son mutane dai da sauransu. Sannan mace ce mai fara'a da kuma faranta rai, wacce tana da wanda ya zan ce tana iya sa miji farin ciki ko nutsuwa a ire-iren waɗannan abubuwan dai. To wannan kenan. Idan kuma halayyarta dai wanda dai still dai za ka iya ka gaya masa wanda suke Sai ya kula da shi shine za a ganta wani lokacin kamar tana da irin almubazzaranci. So wannan sai an kula, abin hannunta bai cika tsole mata ido ba da sauransu. Sannan kuma mace ce wanda za a same ta da yawan kishi, kishi mai zafi. So wannan shine yana ɗaya daga cikin matsalarta da dai sauransu. Sannan daga cikin abubuwan da yake na ƙalubale kenan kamar yadda muka faɗa. So sai abu na gaba da za mu yi magana a kai shine idan abu ya ɓata, sai aka maka tambaya ko aka kira ka a waya aka ce abu kaza ya ɓata, to sai ka duba lokaci sai ka ga cewa lokacin Zahara ne, to insha Allahu rabbi za a samu wannan abin alfarman shugaba. In kuma kana so ka gaya musu inda za su bi domin su samu wannan abin, to ka ba su shawara su bi wannan gabas maso kudu, gabar maso kudu, insha Allahu rabbi za su, ko kudu maso gabas, afwan, kudu maso gabas, kudu maso gabas, insha Allahu rabbi idan suka duba wannan za su iya samun wannan abin da suke, ko a cikin ɗaki ne su duba wannan kusurwar za su samu wannan abin da ake nema wanda ya ɓata insha Allahu rabbi. Kuma wannan abin za a same shi insha Allah, musamman ma a minti 20 ɗin farko ne, to babu jinkiri za a same shi insha Allahu rabbi. Sannan idan aka maka tambaya aka ce to akramakallah, matata tana da ciki, me za ta haifa? To wannan automatic scan kenan. So idan ka duba lokaci sai ka ga cewa Zahara ce, to in Zahara ce, to kai tsaye ka iya gaya musu cewa abin da za a haifa insha Allahu rabbi mace ce, mace ce insha Allahu rabbi za a haifa. Kuma na'am, mace ce za a haifa kuma za ta kasance da lafiya insha Allahu rabbi ba tare da shan wahala ba, musamman idan ya kasance a sa'ar farko ce, to cikin sauƙi za a haihu kuma za ta kasance mai albarka, mai sanya idanun iyaye da kuma dai da sauransu, ita yarinyar da za a haifa kenan. Idan sa'a ta biyu ne, to za a haihu ɗin amma za a ɗan samu jinkiri kaɗan. To idan ta huɗu ne, idan sa'a ta uku ne, shi ma za a haihu ɗin insha Allahu rabbi, amma dai za a iya ɗan samun dogon naƙuda dai da dai sauransu. So wannan shine dai karatu akan sa'atul kabar insha Allahu rabbi akan abin da ya shafi Zahara. Da yardar Allah da taimakonsa, idan Allah ya ƙara ba mu dama, za mu ɗauko Waɗarid, wato shine na gaba, sai mu yi karatu a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.